Sannan kuma fa'ida ta gaba ita ce, ashe ya halatta a bar gashi a tara su ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wutrukuhu kullahu, ku bar shi duka gaba ɗaya, kar ku aske. Don haka wanda duk ya tara su ma, karka ce yayi laifi a musulunci, matuƙar yana gyara kansa. Mutum ya tara su ma ya zama tususu ba tare da ya gyara ba, shine aka hana. Amma shi ma wanda ya bar su ma saboda ya ga wane daga cikin kafirai ne yake yin haka, shi ma ya yi laifi. Haka wanda ya askin ma, idan saboda irin askin wane ne yasa ya yi laifi. Kuna fahimta da kyau? Idan za ka bar sumanka, ka bar sumanka kawai saboda za ka yi gayu, ba laifi a nan. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq, ba wanda ya hana ka. Ana fahimta ko? Sannan kuma jawazul halqi alkulli fi ra'si, ya halatta kuma mutum ya aski gaba ɗaya, ya yi kwalkwabo, saboda wasu suna gani kamar in mutum ya aske duka shi kuma ba kyau, sai dai idan za a je idan lokacin aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihliquhu kullahu, ku yi me kenan? Ku aske gaba ɗaya. Ya nuna cewa ya halatta aske gaba ɗaya. An fahimta ko? Haka babu laifi shi ma idan mutum ya ce ya je a yi masa skin cut kenan, ya aske gaba ɗaya, ya zo yana sheƙi a kan. Sannan kuma ka san waɗannan duk suna da alaƙa ne da al'ada. Yanzu al'adar yanzu galibi mutane ba sa son yin ado da gashi. Galibin mutane shine mutum ya je aske gaba ɗaya sai ya fito haka. Amma a da kuma wannan gashin shine abun adon. Ba mamaki lokacin da su malam ake matasa, haka za a bar su mun a kawo baro a caka, da kaga malam kaga dan jami'a. To kaga irin wannan adon yanzu ta yiwu an daina shi. Kaga wannan in mutum ya ce zai dawo da irinsa yanzu, ba za ka ce laifi ba ne, sai dai kawai mewa za a yi ta kallon sa ne ana tab, kaga wasu kuma 'yan zamanin colonial. Fa'ida ta gaba ita ce mashru'iyyatu mubadaratil inkar ala munkari alqaza wa ghairihi min al munkarat. A musulunci ana so in kaga kuskure ka gyara tun da wuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yaro an aske gefen kansa sai ya sauri yayi magana. Kai ma idan kaga an yi kuskure kar ka yi shiru, ka yi gyara. Ana fahimta ko? Shine ma'anan ihliquhu kullahu aw itrukuhu kullahu.